Ba mu yafe muku ba. Allah ya isa ba mu yafe muku ba, la'anannu tsinannu. Kuma Idris Abdulaziz, ina so in gaya maka cewa kar ka manta shekara 40 da suka wuce baya. Za a yi 40 ko da wasu ma, kai ka sani, wanda yake cikin garin Bauchi ya sani. Lokacin da BATV suka yi zama da kai akan da ka fito kake ce matasa a yi alola da Coca-Cola ko Mirinda ya halanta, shine aka sa maka Idris Salula. Muna sanar wannan tarihi naka. Muna jihar Kano amma mun san tarihin ka from A to Z. Ake ce maka Idris Salula saboda ka ce matasa su yi alola da Coca-Cola, ai shi ma mai tsarki ne. Saboda haka za a yi alola da shi, ake ce maka Salula. Ka tuna a lokacin da ka zo ka fara cin mutuncin gidan Annabi, matasa da malamai aka zo ake zagin ka, aka kirkiro asalinka, aka ce di da kaya ta haife ka baka da uba, shege ne kai. Da ka tashi kana kurare ka ce za a yi hira da kai a BATV, za ka nuna asalinka. Me ka zo da shi a BATV? Kawunka ka ɗauko, ƙanin mahaifiyar ka ce wannan shine kawunka. Mutane suka yi challenge ɗinka, aka ce ba kawunka ake so ka nuna ba, ƙanin mahaifinka ake so ko wan mahaifinka. Baka da shi. Shege ne kai, ɗan zina ne. Dole duk abin da ka ga dama za ka yi, la'ananne tsinanne. Allah ya isa tsakaninmu da kai da duk wanda yake goyon baya irin ka, irin sababa Hotoro. Allah ya la'ance ku. Allah ya gaggawa saka ku a wutan jahannama, tsinannu la'anannu. Duk masifan da muke ciki ku kuka jefa mu a ciki saboda sakamakon cin mutuncin Annabi da gidan Annabi. Azzalumai tsinannu. Da mu da Allah ya isa ba mu yafe muku ba.
A ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi
Allah ya isa ba mu yafe
Wato wannan issue din ya kamata a ce an kawo ƙarshen sa, saboda an jima ana tattauna ta, sannan kuma tattauna ta babu wata fa'ida da ake samun face sai mafsada. To amma dai a taƙaice, ita wannan baiwa Allah da aka sa ta take magana da yawon ɗariƙa ko wani abu makamancin wannan, so ba maganan da ya kamata ba ne a tsaya a yi ta ko a tanka ta ko a yi mayar da martani ko wani abu, domin na farko ma nan ba jahuliya ce, ba a san ko wace ce ba. To amma fakewa da guzuma da wasu suke suna saran karsana shine babban ne inda nake haskawa. Akwai abubuwan da nake hange wanda da yawa wasu ba su hange. So wannan kadiya da ya taso, kamar yadda na faɗa a baya, kowanne ya kasa hajarsa da abin da yake nufi. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Akwai daga cikin ku akwai wanda man yuridu duniya, akwai wanda duniya yake so ya nufa da abin da yake buƙata, akwai wanda kuma lahira ya nufa. Allah ta'ala muke roƙo ya mana sabati. Abin mamaki, ita wannan mata, na farko dai kadiyar da ta Idris kan wannan da ire-iren wayanda suka yi fassara kan hadisan inna abi wa baka finnar, kowa ya san matsayata, ina da bambancin fahimta da Sheikh Dr. Idris da ire-irensa. Ni fahimta ta daban yake, amma dai imani da hadisi kam na yi imani da shi, amma yadda na fahimci hadisin yana da bambanci da yadda su Dr. Idris suka fahimta. Ta wannan kadiyan ba wai zan yi ta ba ne kan Dr. Idris, sai zan yi ta dan kan abin da ya shafi janibin addini kai tsaye. A ita wannan baiwa Allah da ta fito tana magana, bari ma an fara tukunna daga ɓangaren maganganun nata. Da farko ta sa niqabi, ta yi biyarin kuma da sunan ɗariƙa, kuma an turo ta yar sako ne. So ina ji duk abin da kake da hujja akai, in gaskiya kake faɗa, misali ɓangaren abin da ya shafi da Idris kenan, to bai kamata ka rufe fuska ba, kuma bai kamata ka ji tsoro ba, domin shi gaskiya ana so ne ka faɗe ta, kar ka ji tsoron zargi mai zargi. In har abin da take faɗa gaskiya ne, yana da kyau ta ba da adireshin kanta ta kuma bayyana wace ce ita. To kaga daga ƙarshe sai su shiga kotu da wanda take tuhuma. Ilabashi idan ta tabbatar da abin da take tuhumansa, to kaga abin da ake buƙata na kunyata shi a idon duniya, kaga ta tabbata. Wannan ɓangaren kenan. Saboda haka rufe fuska da aka sa ta ya nuna gaya ta tsoro, kuma alama ce ta rashin gaskiya kan abubuwan da take faɗa akan shi wannan bawan Allah, na batun maganan ɗan zina ne ko na makamancin wannan. So ma ɗan ɗariƙa ya faɗa cewa wani ɗan izala ko basalafi ko wani malamin sunna ɗan zina, ba abin mamaki ba ne, saboda ɗahir Bauchi ma ya faɗa cewa mu ‘yan zina ne, ya faɗa. Da sauran malaman ɗariƙa duk sun ce wani duk wanda ba ɗan ɗariƙa ba, inda ɗan izala ne, ɗan zina ne. Sun sha faɗa mana, mu kama an sha turo mana saƙonni mai kama da haka, ko directly cewa mu ‘ya'yan zina ne. Mun sha ganin comment ɗin ‘yan ɗariƙa da sakonninsu a wayoyinmu. To kaga wannan ba bakon abu ne dan ɗariƙa ya ce maka, dan ɗan ɗariƙa ya ce maka kai ɗan zina ne. Wannan abu ne wanda yake a fayyace, a buɗe. Sai kuma abu na gaba shine batun magana cewa Allah ya isa Da mu da ku da kuka sa ma a izala. To wanda ya mata wa ya tabbatar da ya izala ce, da kaga sai ta ba da good adireshi game da cewa ita yar izala ce, ga yadda ta shiga izala, ga kuma makarantar da take zuwa ta izala, ga kaza, ga kuma yadda ta fita a izala. To kaga wannan magana ce wanda kuke soki burutsu ne wanda yan dariƙa sun saba yin shi da jimawa, kuma magana ce ta shirme, kuma an sha zuwa a zo a irin wannan wato soki burutsun da sunan ƙoƙarin kare dariƙa. Saboda haka wannan fagen za mu ce wannan korafin bai ƙarfi ba, kuma ko da ma izala ce ita hakikanin yar izala, to shi dan izala dama walau ka samu hakikanin yan izala ko kuma munafiki bisa zai ana iya samu haka. Annabi baya rayuwa da wanda suke munafikai, bare kuma a ce izala. To a taƙaice wannan kenan. Abu na gaba kuma shine cewa da ta yi Allah ya isa da kuka samu a izala da kuke sa kuke cin mutuncin iyalan gidan annabi. Ke shine kadiyar iyayen annabi ake yi. To abin mamaki shi fa ɗariƙa yana cewa izala duka duka kwana nawa ta yi da bayyana. To izala kuma da aka ce kwana da bayyana sai aka ce ita ce take cewa iyayen annabi na wata kona makamancin wannan. Alhali hadithin da aka rawaito cikin Muslim
Low battery, please charge. Low battery, please charge.
tun kafin a haifi izala da maman izala da kakan izala, tun kafin a sami labarin Najeriya ma gaba, kafin ma a ce ai wata ƙasa Najeriya, hadisin nan ana karanta su a cikin littafan musulunci. To ya za a kuma wanda ya ce maka izala ya kwana kwanan nan ce, sai a ce maka izala ita ce sabon addini saboda kwana da ta taso, kuma a zo ana alakanta ta ita ke cewa tana kai iyayen annabi wuta. To kaga wannan magana ta ya zama to kaga akwai tufka akwai warwara, kuma ya zama tilka idan qismatun diza. Kenan tun usuli ba izala ne ta zo ta faɗi wannan ba, abu ne wanda yake cikin Sahih Muslim wanda ana addini da ita tun kafin izala ta bayyana, ana ibada da littattafan nan Sahih Bukhari, Sahih Muslim da sauran kutubu sitta da sauran ire-iren su. Kaga wanda zai zo ya ce maka izala ta fara kawo batun maganan iyayen annabi na wuta, kaga akwai alamar tambaya akan sa cewa to me yasa kuka ce kuma izala ita ce sabon addini, yaushe yaushe aka fara ta? To kuma ka ce kuka zo kuka dafarta musu maganan kai iyayen annabi wuta da yake da alaka da maganganu ne da aka yi shekara masu yawa, wanda da wanda ke karanta Muslim yana karo da wannan hadisin. Muna da bambancin fassara game da cewa iyayen annabi na wuta, ni bana daga cikin masu wannan ra'ayin, ban ɗauki wannan hadisin a wannan fassarar ba, kuma saƙonni na baya sun gabata. So amma abu na ƙarshen nake so magana, wai shi ita da take maganan Allah ya isa da aka sa su a izala da duk wanda suka turo ta entirely yan ɗariƙa gaba ɗaya entirely, shin ɗan ɗariƙa yana da bakin da zai ce ma wani maƙiyin annabi ko kuma wanda baya son annabi sallallahu alaihi wasallam ko iyayensa? Ina ce a nan a Kano aka samu wani Abdul Inyas ya ce zai taka yi wa manzan Allah, kuma ɗan Tijjaniya ne. A cikinsu babu irin kafircin da babu a cikin littafan nan da muke da su a hannunmu a yau wanda yake da alaka da Shehu Ibrahim Inyass. Kafircin da ke cikin irin wa'annan littafan na Shehu Ibrahim Inyass ya fi kafircin da Fir'auna ya yi wa Allah, wallahi al'azim summa tallahi. Kafircin da ke cikin irin wannan littafan. Yanzu wanda zai zo ya ce maka salatul fatih ta fi salatin annabi daraja, fintin kauma ta mashi. Yanzu irin wannan ya kamata ya buɗe baki ya ce maka yana son annabi ko yana son iyalan gidan annabi ko kuma yana son mahaifan annabi kar su je wuta. Annabin kanshi ma bai tsira ba. Ya ce maka abin da ya fito daga bakin shehinsa ya fi abin da wani fa ya ce da annabi zai zo kana gaban shehin ka ka kawar da kai ka je wajen annaban. Haka muna da irin wannan kasussuna. Ya ce an fitar da kai daga halara daga ranar. Ga annabi amma ka bar gaban shehin ka je wajen manzo Allah, an fitar da kai daga halara. Wani ya zo ya sake cewa ko annabi ya hana maulidi ba za su hannu ba. So yanzu wanda zai zo ya gaya maka wannan maganan shine zai zo ya ce maka wai yana kare mutuncin annabi da iyalan gidansa. A duniya ba a taba samun waɗanda suka ci mutuncin manzon Allah suka yi masa abin da irin waɗanda 'yan hakika da suke da alaka da 'yan Tijjaniya suka yi ba. Kuma duk abin da suke faɗa yana cikin wannan. Wannan dai ga ta Jawahir Ma'ani ne.
Wannan gata dai Kashiful Ilbas ne da Shehu Ibrahim, duk gasu na mana da su a hannu. Kafircin da ke cikin su ya fi kafircin da wato Fir'auna da Sahamana da Namaruzu da waye waye duk kafircin su. Ai Allah ya hakaito mana kafircin wayannan ko to kafircin da ke cikin ilin buban su ya fi kafircin wayancan mutanen. Saka in zaka waye ka waye, ka jira waɗanda suka san darajar annabi da ba su da irin wannan kashin a wato ainihin a tare da su su zo su gaya maka waye annabi. Mun fahimci kuma da dama akwai 'yan shi'an da suka shiga suka involving cikin wannan matsala. Dama ɗan shi'a me kake tsammani da gare shi in ba irin wa'annan maganganun ba? A shi kuma ɗan shi'a in ka buɗe nashi game da abin taɓa mutuncin annabi, kare ma ba zai ci ba a cikin littafansu. Ba so muke mu buɗe irin wannan kofan ba, sai mu ɗauko mu karanta inda abin haka ake so. Amma ba fa'ida mu ɗauko muna karantawa irin wannan ƙazaman maganganun ga manzon Allah kuma da sunan addini. Ban ɗauki wasu daga cikin malaman ɗariƙa ko kuma wasu daga cikin malaman shi'a da suke nasabta kansu da musulunci face ɗaukan da nake wa kiristoci 'yan bazata da suke amfani da sunan musulunci suna yada kiristanci, wasu kuma suna amfani da sunan musulunci da sunan annabi suna yaɗa sufanci da aƙidar Shehu Ibrahim Inyass wanda suke da alaka da kafircewa Allah. Su ake da 'yan wahadatul wujudi, 'yan komai Allah ne. Yanzu wanda ya ce maka komai Allah ne, yanzu ya zo ya ce maka yana son annabi da iyalan gidan manzo Allah, ya kare iyayen annabi daga shiga wuta. Wanda ya ce maka komai Allah ne, wahadatul wujud, kaga wannan bai da bakin magana da zai ce maka yana da wata mutunci, bari ya ce wai har ayi Allah ya isa an sa shi a izala. Izala ba su da irin wannan kamiya mai da wannan kazamar abubuwan da yake tare da su. Ba lokacin da zamu zo muna tattauna, amma mun sani manyan malamai sun babba ku amsa a baya. Ga Alhadiyatul Hadiya, ga Alhadiyatul Hadiya, ba amsar da ba a ba su a ciki ba game da halayyarsu.